Jihar Kano ya buƙaci 'yan Arewa su mutunta tsarin mulkin karɓa-karɓa a ƙasar nan. An naɗa Buba Marwa a matsayin shugaban Hukumar Yaƙi da Miyagun Ƙwayoyi wato NDLEA. Tsohon gwamnan jihar Kano ya buƙaci 'yan Arewa su mutunta tsarin mulkin karɓa-karɓa a ƙasar nan wajen bawa 'yan kudu mulki a shekara ta 2023, kamar yadda tsohon gwamna kuma sanata shugaban majalisar kwamitin zaɓe na ƙasa wato INEC. Sanatan ya bayyana ƙudurinsa na baiwa kudancin ƙasar nan mulki idan wa'adin shugaban ƙasa ya cika. A cewarsa, zai zama rashin adalci ga 'yan Arewa matuƙar ba a bawa 'yan kudu mulki ba a kakar zaɓe ta shekara ta 2023 kamar yadda aka tsara. Sanatan ya shaida hakan ne a wata hira da ya yi gidan jaridar Daily Sun wanda aka wallafa a ranar 16 ga watan Janairu, shekara ta 2021, inda yake shaidawa jaridar cewa, "Muna maganar Najeriya ƙasa ɗaya da haɗa kan wannan ƙasar, kuma idan kana ganin cewar Arewa na da ikon zama shugaban ƙasa, hakan ba yana nufin kai ne za ka dinga yin shugaban ƙasa a duk lokaci ba. Ya kamata mu dinga bari abin ya dinga zagaye har ma ga yankunan da ba su da rinjaye. Ya kamata mu ba su damar shugabantar ƙasar nan." Wannan shi ne bayanin Sanata Kabiru Gaya. Ya ƙara da cewa har sai Najeriya ta samu haɗin kai za ta samu cimma muradinta na zama matsayinta na ƙasa ɗaya. Kada dai ku manta, kuna sauraron labaran ne daga nan tashar Arewa Royal Star TV. An naɗa Buba Marwa a matsayin shugaban Hukumar Yaƙi da Miyagun Ƙwayoyi wato NDLEA. Shugaba Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya a matsayin sabon shugaban NDLEA. Kamar yadda shugaban ƙasa ya wallafa a shafinsa na Twitter. Buba Marwa, wanda ya kasance haifaffen garin Adamawa kuma ɗan tsohon Birgediya Janar mai ritaya na sojoji. Buba ya kasance shugaban kwamitin yaƙi da miyagun ƙwayoyi na fadar shugaban ƙasa. Buban, wanda ya suna wajen kafa Operation Sweep wanda ya kawo tsafta da ɗa'a a babbar cibiyar kasuwanci ta Najeriya yayin shugabancinsa a matsayin jagoran sojoji na Legas. Naɗin na Marwa ya jawo cece-kuce gurin magoya bayan shugaban ƙasa, yayin da wasu magoya bayan suke taya shi murna. Wasu daga cikin magoya bayan na ta sharhi akan aikin da ya yi a baya tare da nuna yaƙinin irin ƙoƙarin da zai yi fiye da na baya a nan gaba. 'Yan jam'iyyar APC sun taya haifaffen ɗan Adamawan murna ta shafin Twitter, kamar yadda jaridar Legit ta rawaito. Yayin da wasu suke ganin akwai son kai a naɗin na Buba Marwa, inda suka danganta zargin nasu ga gwamnatin shugaban ƙasa Buhari. Kada dai ku manta, kuna sauraron labaran ne daga nan tashar Arewa Royal Star TV. Tare da ni Hajara Nasir Adam.